العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 19 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 23 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 227. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 228. Kafin haka muna yi wa gaba ɗaya al'ummar Najeriya murnar dakatar da wannan biki na zaɓen sarauniyar kyau wanda da aka shirya za a yi shi nan da waɗansu 'yan kwanaki masu zuwa, kuma har an fara waɗansu ɓangarori na shi wanda ya jawo asarar rayuka da aka yi a Kaduna da asarar dukiyoyi a waɗansu sassa na wannan ƙasa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara nesanta ƙasar mu da irin wannan mummunan biki, ko uban biki wanda yake ɗauke da irin wannan musiba da ta faru. Kawai abin da ke ciki shine wato ainihin mun so da a ce gwamnati ce ta dakatar da kanta, sai tunani don bayar da kariya ga al'ummarta da dukiyoyinsu da tsaronsu. Amma abin da kai da bakin ciki ita gwamnati ba haka ce ba. Abin da kawai shi ne ta bai wa musulmi haƙuri, amma dai maganar cewa ta janye da kanta ba ita ce ba, su ne dai suka ga kila ya kamata su janye su gudu. To Ubangiji ta Allah ya tsare ne tsanta mu da su, kuma Ubangiji ta Allah ya kare ƙasar mu daga dukkan abin da zai zama barazana gare ta.